Dan Allah kar ka kashe ni, kai haƙuri, kar ka kashe ni. Ban faɗa ma kowa abin da ya faru ba.
Ƙarya kake mai jari maci amana. Na yarda kai na baka amana, za ka ci amana ta? To na rantse da Allah ka ci sa'a bana kisa ranar Alhamis. To amma ka sani cewa gobe idan Allah kai mu ƙarfe 2 na rana, za ka zama shekake, za ka shiga sahun masu tafiya lahira. Tashi ka ban guri. Da ina za ka je? Ka yi zaton cewa duk inda kake ba ma bibiyar ka? Ko ka yi zaton cewa za ka iya guduwa ka bar garin nan? To na rantse da Allah, kamar yadda na gaya maka, yau sai ka bar duniya. Don haka akwai zaɓi guda biyu. Dole zan kashe ka. Za ka zaɓa ɗaya a ciki, ko dai in kashe ka yanzu, ko kuma a ɗaure ka a jefa ka cikin ruwa.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba so na mutu yanzu, dan Allah kar ka kashe ni.
Mutuwa ta zama dole a gare ka.
Dan Allah kar ka kashe ni, ka yi haƙuri.
Don haka, kamar yadda na yi alƙawarin cewa ba na kisa ranar Alhamis, ba zan ɗauki hakkinka ba. Dama neman ka nake.
Ni kake nema?
Ƙwarai, ka shaidi na zo umma. Don haka na gaya maka ta gaya maka cewa na rantsi da Allah idan baka daina shiga al'amurana ba sai na kashe ka.
Ka kashe ni Sadiq, ina yayanka?
Gudan kai yana ne sai me? Idan babanmu ne mun ba daidai ba sai ya bakunci lahira.
Amma kai dai ka ji tsoron rayuwarka.
In ji tsoron rayuwata ko ka ji tsoron rayuwarka? Kai za ka ji tsoron rayuwarka. Ni rayuwata mai kyau ce. Saboda na san makomata da izinin Allah.
Kuma ka san me kake faɗa?
Ƙwarai na san abin da nake faɗa. Kuma na gaya maka kiyaye, idan ba haka ba kuwa kamar yadda na gaya maka sai ka bakunci lahira.
Lahira. Ina yayanka.
In dai ni ne, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. In dai ni ne, na ma alƙawarin ba zan sake ba.
Ba na yafe mai da mace amana. Ba kuma zan ce ma komai ba, sai dai in ce maka. Sai dai in ce maka na baka daƙiƙa 60 ka shaƙi numfashi kafin ka bar duniya.
Umma, mu bar garin nan da yamma. Shine Sadiq ba zai gan mu ba. Amma kin ga idan muka fita tsakiyar rana, ko Sadiq bai gan mu ba, yaran shi za su gan mu.
Haka ne Salma, shawarar ki shi za mu ɗauka. Ki shirya mana duk abin da kika zai amfane mu.
To Umma.
Ya ji. Ya sheƙe barzaku. Ya wula.
Wahi!
Wahi!
Takalmi!
Takalmi!
Haza!
Haza!
Tausayi!
Wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani?
Shalele kenan, na Muhammadiyya ne, za mu amfana.
Alƙatalu wal karyanatu, za a kashe shi kuma za a kakkarya shi.
Anya kuwa malamin nan malamin Allah da Annabi ne? Ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi?
Na gani a matsayinka na malami, gaskiya wannan wandon bai dace da kai ba.
Da!
To ai abin da malam yake min ya mafi abin da ubanka yake min.
Ka dakan man shi, ni in na buge shi mama na za ta dake ni.
Kai uban waye?
Mun zo neman ranki shi daɗe ne.
Ranki shi nan warku.
Da zaran kin ga malam ya fita, ki bar min ƙofa buɗe.
Ban taɓa ganin miji dan iska irin ka ba. Na rantsi da Allah. Ya haƙuri ranke daɗe. Ya haƙuri ranke daɗe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da Juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira